Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai, kashi na 9. Ko da ta hankaɗa Saro baya, da gudu ta kanta tana shirin ɗauke ta da mari, amma Okasha ya saurin riƙe hannunta yana ƙoƙarin fitar da ita daga ɗakin. Wani abu ta ji ya soki ƙawan zuciyarta kamar ana daɗa ingiza masifar a cikin zuciyarta. Wani ƙarfi ta ji ya zo mata, wanda ya sa ta tura Okasha can jikin bango, har sai da TV ta faɗi ƙasa. Nan idon ta ya rufe, ta shiga kokawa da shi tana buga mishi duk abin da ya zo hannunta. Tsintar kan shi da ƙyale ta yana kaucewa. Da ta ga haka sai ta ci kwikwiye shi tana dukan shi ta ko'ina, har sai da Hanna ta zo ta shiga tsakani. A lokacin Sara tana tsaye a can baya tana kuka kamar ranta zai fita. Shi ko Okasha abin ya daina bashi mamaki, dan ya fara ji a jikinsa kamar ba yin kanta ba ne. Bayan Hanna ta fita da ita daga ɗakin, ya matso kusa da Sara ya bata haƙuri, sannan ya fita ya wuce ɗakin shi cike da tunani da damuwa kala-kala. Da kyar Hanna ta yi kamin ɗin Yasmin, sannan ta umarce ta da ta yi addu'a. Ita kanta ta yi mamakin sanyinta a wannan lokacin. Tausayi suka bata dukkaninsu na rayuwar da suke yi. Mutum mai cikakken hankali ba zai irin wannan rayuwar a gidan auren shi ba. Suna idar da azahar, Yasmin ta fita ta wuce ɗakin Okasha. A lokacin jinta take kamar ta nutse saboda kunya. Ba ta san me hana ta controlling ɗin anga ɗinta ba. Ita dai ta san idanuwanta sun rufe, ta aikata abin da ta yi alkawarin daina aikata shi. Akan da Duma ta same shi yana zaune da carbi a hannu, ya buga uban tagumi. Durƙusa ta cire mishi taguman da ya yi. Babu kyau kalbina, tagumi babu kyau. Ka yi haƙuri, na san ni ce na sa ka tagumi. Insha Allahu ba zan sake ba. Kallo kawai ya bi ta da shi, fuskar nan tashi ta yi gwanin ban tausayi. Ka yi magana please, wallahi ba zan sake ba. Ta faɗi a shagwaɓe tana riƙe kunnuwanta. Alama ya mata da hannu, da sauri ta yi mashi abin da yake so, ta shiga jikinsa tana daɗa bashi haƙuri. Har zuciyarsa ya daina ganin laifinta. Ciwonta ne kishi. Zai yi ƙoƙarin ganin ya sama mata maganin shi. Zai yi ƙoƙarin ganin ya ƙaurace wa kowace mace, in dai ba muharrama shi ba ce. Sannan zai yi ƙoƙarin nema mata sauƙin kishi gurin Allah don kare ajalin zuciyarta. Ba zai ɗauka ba, ba zai taɓa rayuwa idan wani abu ya same ta a sanadiyar soyayyar shi ba. Girgiza kai kawai Hanna ta ganinsa a tare. Wato dai duk wanda ya shiga tsakaninku zai ji kunya. Allah kyauta muku. Dariya Okasha ganin Hanna da take yawan mishi faɗa ta yi sanyi. Ya ce me muka yi? Ai ba mu komai ba. Yasmin ba ta laifi. Sai dai wani ya gane min laifinta ya riƙe ta a ran shi. Dariya Hanna ta fuskance su sosai bayan sun zauna. Nasiha ta musu sosai wanda ya ratsa jiki da ɓargonsu. Ko wanda yake gidan aure ba zai nuna Hanna nasiha zamantakewa ba. Ta gama musu nasihar ta ce kuma wannan marainiyar da zaka aura, kar ku yarda ku koyar mata halinku. Kun ga ba gani take yi ba. Kallon gurin da Saro take suka yi. Yasmin ta koma kusa da ita ta rungume ta. Za ta yi magana Okasha ya riga ta cewa ai ba auren ta zan yi ba. Duk cikin plan ɗinmu ne da Dada. Hakan da muka yi sa muka samu daidaito sosai da Yasmin. Yasmin ba ta da kishiya sai dai a aljanna ko? Ya tambaye ta cike da zolaya. Turo baki ta cikin farin ciki ta ce ko a aljanna ma ni kaɗai ce a zuciyarka. Dariya Hanna da Saro suka yi, kowannensu cike da farin ciki. Dan dama Saro san ba ta son batun auren, dan dai Dada ta matsa ne. Sai da suka yi la'asar, sannan Hanna da Saro suka bar gidan suka kama hanyar Abuja. Sati 2 bayan haka, El, Haufa, kana lafiya? Okasha ya faɗi yana ta Yasmin gyara karin hular da ta sa mishi. Lafiya lau yaya, zan shigo Kaduna anjima. Hassan ya faɗi daga ɗaya ɓangaren. Ok bro, Allah ya kawo ka lafiya. Muna da babban baƙo. Okasha ya amsa cikin farin ciki. Zan zo mu gaisa yaya. Dan meeting za mu yi, a 17 Hotel za mu sauka. So ban da time sosai. Zan shigo train ɗin 10 a.m. Don Allah a zo a ɗauke ni. Baka da matsala Hassan, da kaina zan zo in ɗauke ka. Sai mu zo gida ka ci abinci, sai in kai ka hotel ɗin. To na gode yaya, sai na zo. Hassan ya faɗi cikin girmamawa. Karfe 3:56 na yamma. Mu je in yi dropping ɗinka Hassan, zan je wani guri daga nan. In kuma za ka buƙaci mota, ka ɗauki ta Yasmin kawai, sai ka rage min ɗawainiya. Dariya Hassan ya ce zan fi son haka. Antina ba niki ɗin tsohuwar motar ki. Ke ana shiga yayi ma kin tsaya a wata benza har yanzu. Zakaran ka dai raƙuminka, da ka taho da taka. Za ka ja in hana ka fa. Ta ƙarashe tana hararar shi. Wata dariya ya sake ya ɗauki kiɗin motar yana faɗin ki biyayya hajiya. Daga nan in zarce Jizola Motors in canza miki sabuwa dal.
Tsaki ta yi haɗi da dariya, ta ce, "Da dai Hussein ne, da sai in taka rawa. Kai dai je kana baka aro, Allah ya bada sa'a." "Amin amin, sai na dawo." Yana kaiwa na ya fita da sauri, yana buɗe map ɗin da ya guiding ɗin shi zuwa gurin. Ƙarfe 8:45 na dare. Tsaye take a kicin tana tace zogalen da ta sauke shi a wuta. Guda ɗaya ta ɗauka ta sa a bakinta ta tauna. "Ya dahu," ta faɗi haɗi da juye shi a bowl. Kifin da ta yi smashing wanda ta soya sama-sama da kayan ƙamshi don kashe mishi ƙarni ta ɗauko, ta zuba. Sai dambun kaza da ta yi, shi ma ta juye a ciki. Tumatir da albasa da suka kumba duk ta ɗauka ta zuba a ciki. Tana shirin ɗauko man gyaɗa ta ji ƙarar wayarta. Da sauri ta fita ta ɗauko ta kara a kunne. Wakashi ne kira ta faɗa mata zai je gidan Tahir, zai iya kaiwa dare, dan akwai aikin da za su yi. "Kimin kwaɗo na ya daɗi fa." Murmushi tai, "Sai ya fi na kullum ƙalbi na, in ka ci ba za ka sake marmarin cin wani abu ba." "Mwah, I love you," ya faɗi cike da shauƙi. Mayar mashi da martani tai, sannan ta kashe wayar. Bayan ta zuba mishi kaɗan, sai ta matsa mishi lemon tsami da magi da ɗan yaji mai kuli kaɗan, ta rufe bowl ɗin da foil paper, ta tura shi a cikin microwave. Tana shirin koma ɗaki ta ji kamar motsi daga wundon ɗakin baƙi. Kafin ta kai ga duba, ta sake jin ƙarar wayarta. "Rumsis!" Rumaisa bata bari ta yi magana ba, ta shiga zubo mata zance. Har lokacin hankalinta na kan ɗakin. Jiki a sanye ta ja ƙafarta har ƙofar ɗakin. Jin Rumaisa kawai take, amma san ba ta jin abin da take faɗa. Tana murɗa ƙofar ɗakin aka ɗauke wutar gidan gaba ɗaya. Babu wanda ya san me ya faru a cikin ɗakin sai Allah da kuma ainihin makashin. Sai kuma ita Yasmin ɗin da ta ɗanɗana azaba biyu, ga ta fitar rai, ga ta yanka rashin imani da aka yi mata da wuƙa. Share hawaye da majina Okasha ya ci gaba da faɗin, "Ban dawo gida ba sai kusan 10:40. Ko da na shiga gidan ban tarar da kowa ba. Ko Baba Sama'ila bacci na same shi yana yi. Ban yi tunanin komai ba, na wuce kicin na ɗauko kwaɗon da ta yi min, don na san inda ta saba ajiye min. Ina shirin ajiyewa in je in kira ta, na hango ɗakin baƙi a buɗe. Na yi tunanin tana ciki ko ta yi baƙi. Hakan ya sa na isa ƙofar ɗakin, na ƙarasa tura. A lokacin ya kasa ƙarasawa ya saboda kukan da ya tokare masa zuciya. Jigum suka yi bayan sun gama matsar ƙwallon labarin da Okasha ya gama basu. Kowa da inda hasashen shi ya tafi. Da yawa sun fi karkata ga Malam Sama'ila, yayin da Mujahid ya karkata akalar shi wani gurin daban, wanda yake tunanin babu makawa tilas hasashen shi ya zamo gaskiya. Sai dai shi ɗin ma, wani hasashe na zuciyar shi na kuɓar shi da rashin yiwuwar hakan. Amma kwakwalwar shi kacokan ɗinta ya sa ta a cikin tunani. Ba zai saurari zuciyarsa ba sam a wannan lokacin. Ya sani akwai matuƙar wahala binciken irinsu. Ya zama dole ya bar wa cikinsa har sai binciken ya biyo ta kan wannan suspect ɗin. "Mai gadi," Barista Abdulmalik da Barista Salim suka faɗa lokaci ɗaya. Murmushi suka yi. Salim ya ce, "Tunaninmu ya zo ɗaya ko?" Gyaɗa kai Abdulmalik ya ce, "Ƙwarai kuwa." Kallon Okashi da ke girgiza masa kai suka yi lokaci guda. "Me kake nufi da haka?" Abdulmalik ya tambaya na sake matsowa kusa da shi. "Ko da ta tabbata Malam Sama'ila ne ya kisan, to tabbas ba yin kansa ba ne. Ina da yadda 100% akan bawan Allah nan. Wallahi yana da ama." Shh! Tahir ya faɗi yana mai hararar Okasha. "Ka bar su su yi aikin su. Yarda ka da mutane ita ta saka ka a cikin wannan matsala. He's too good. Ku bar shi kawai ku yi aikin ku. Don wallahi discouraging ɗinku zai yi. Ko da hukuncin bincike ya biyo ta kan Abba ne, ku yi kanku tsaye har Allah ya fito da ainihin wanda ya wannan ta'asar." Tahir ya ƙara shi yana mai ɗauke idanunsa daga kan Okasha zuwa gurin sa Abdulmalik. Kallon Mujahid Musaddike ya ce, "Baka ce komai ba, MJ." "To ni me zan ce?" Ya ba shi amsa yana taɓe baki cike da shaƙiyanci. Miƙewa ya zai magana, ganduroban da ke bayansa ya ce, "Lokacin ku fa ya daɗe da wucewa. Ganin bai gama baku labarin ba ne yasa na ɗaga muku ƙafa. Don Allah ku fita waje ku ƙarasa muhawara." "Exactly abin da zan faɗa kar gane. Kai malam, da ka karanci sociology da ka buwaye ƙasar nan, kai duniyar ma baki ɗaya. Nan da nan ka karanto zuciyar MJ. You are genius." MJ ya ƙara shi yana bubuga kafaɗin ganduroba. Dariya suka yi, kowa ya ɗauki abin da ya zo da shi suka yi sallama da Okasha suka fita. Sunayen da ke littafin yake kallo, dariya ta kubce mishi. Dago kai ya cire gilashin da ke idon shi ya ce, "Kyari, your wife is serious. Duk ta gama zayyano sunayen cikin labarin nan, har da Simila. Can you just imagine?" Dariya Nadiya ta ce, "In case like this, kowa suspect ne. Beside, labarin farkon faɗansa a kanta ya fara. Ita ce mafari, dole ta zama farkon bincike." "Ya, haka ne," ya faɗi yana jinjina kai alamar gamsuwa. Yana son case irin haka.
Yana so a ja case a duk inda ya ga yayi nasara. Farin cikin da yake samu a shari'a baya misaltuwa. Don haka ya shirya raba musu binciken, duk da sun fi shi experience a shekarun aiki. Amma alfaharin da yake ji na kwakwalwar shi, ya san shine zai zamo ƙarshe wajen warware sarƙaƙiya. L&N Kitchen, number 49B, Kumasi Crescent, Wuse 2, Abuja. I love food. MJ ya faɗi yana shakar ƙamshin abincin haɗi da limshe ido. Remote Musaddiq ya danna don rufe motar shi ƙirar Mercedes AMG C63 S Cabriolet. Ya ce, "Mu shiga ciki sai ka yi odar duk abin da kake so. Akwai local food ma. In kana son reserve sai ka siya har ka bar Abuja." Dariya MJ yana bin bayan Nadiya da Musaddiq da suka kusa shiga cikin lunch unit ɗin. Ko da suka shiga ciki, kalle-kalle MJ ya shiga yi na ƙawatuwar wajen. Ga wasu maza can gefe suna cin waina da miyar tantakwashi gwanin ban sha'awa. Zama yana janyo menu ɗin don ganin abin da zai nema. Baya jin yunwa, amma ganin wainan nan ya sa duk wasu jijiyoyi da aka yi musu mahaɗa da hanjinsa sun motsa. Dole ya ci ta, don idan har ya bar gurin bai ci ba, akwai matsala. Yadda maganar ƙarshe ta ziyarci kunnuwan shi babu zato, ya sa shi ya ɗago da idon shi ya sauke akan Musaddiq, da ya yi tagumi yana kallon shi fuskarsa ɗauke da dariya. Dariya suka yi a tare, MJ ya saurin faɗin, "Wallahi sai na ci. Kar ma ka fara hana ni." "Ni na ce zan hana ka ne?" Musaddiq ya faɗi cikin dariya da ke neman fin ƙarfinsa. "Kafin mu shigo na ce ka ci duk abin da kake so. Kai in zaka kwashe duka abincin kicin ɗinsu ma ka kwashe. Asara ce dai zan yi. Don iyakar cin toilet, babu inda yake nuna a jikinka, ci ba ƙiba." Wata dariya MJ ya ce, "Ba komai, ba na buƙatar ta. In dai ci na ba zai affecting nan ba, shi kenan." Ya ƙara shi yana nuna kanshi. Bai gushe bai kira waiter da ke tafi cikin sauri don ƙarasowa gurinsu da hannu. Waina ya umarce shi ya kawo mashi sannan ya bashi Five Alive. Har waitan ya yi gaba, Musaddiq ya ce, "Ku mishi VIP, ku kawo mishi har da farfesun cocktail." "Kai dai ka sani, in za ka ci gara kai magana. Dan ni da kai ban ga wanda ya fi wani ba, ko don amarya ta sa ka rage." Dariya Nadiya ta aje waya da take latsa ta ce, "Shi ma bai rage ba. Kafin ku yi breakfast sai da ya ci snacks. Yana yin brush zai fara neman abin kaiwa baki." "Share zaki min?" Musaddiq ya faɗi yana kallon cikin idanta. "Malam, kar ka wani ruɗa ta da idanuwanka." MJ ya karɓe yana ci gaba da faɗin, "Na san komai fa. Gara dai ta faɗi gaskiya ko zan samu sauƙin takurarka." Waiter na kawo mashi wainan, Nadiya ta tsare shi da tambayar ko Laila na ofis. Girgiza kai ya ce, "Sai dai manaja, ita tana Land Interiors." Gyaɗa kai Nadiya ta gami da mashi godiya. Jiran MJ suka yi gama cin abincin sannan suka fito don wucewa Land and Interiors. Motar da ta yi fakin a gefensa ta tare masa hanya. Gashi motar tin ce, ba a ganin na ciki. Wani Musaddiq ya shiga yi, amma ko gezo mota ba ta yi ba, bare har na cikin motar yunkurin gyara masa su wuce. Ba komai ke ba Mujahid haushi ba, amma tabbas ƙaramin abu na rainin hankali yana taso masa da wani ɓoyayyen fushi da ba kowa ya san da shi ba. Rayuwar duniya ta koyar da shi darussa da dama, ciki har da haƙuri da kawaici da mai da komai ba komai ba. Da yawa mutanen da suka san shi suna mishi kallon unserious a ganin farko, amma ko kwana ɗaya kai da shi, tabbas ba za ku rabu ba sai ya siye zuciyarka. Cikin hikima yake samun duk abin da yake so. Wani abu da zai burge ka da shi shine, duk sanda ka so sanin inda ya dosa, to tabbas za ka ɓace cikin bulayi. Domin ko a aji yakan dilmiyar da malamai da salon shi. Faɗuwa ba ta cikin tsarinsa. Haka ya taso tun yana yaro. Ko bai karatu ba, hikimar shi na sa shi zuwa na farko. Tsaki Musaddiq yana shirin kashe motar don ya fita, MJ ya hana shi. Buɗe motar yana danne wannan sashen na zuciyarsa. Dan abin ba zai masa kyau ba in har koma waye yake cikin motar. Ya bari ya iso gurin bai gyara tashi motar ba. Yana isa gurin mota ya kama murfin mota ya buɗe da ƙarfi. A gigice tallabo saurayin da ya kusa faɗuwa ƙasa, wanda a shekaru zai yi 28. Numfashi yake fitarwa a wahale. Daga gani ya jiga ta matuƙa. Hankali tashi Mujahid yake faɗin, "Menene ya same ka? Subhanallahi." Waya da ke ringin a can ƙasan kafar shi, Mujahid ya sa hannu ya ɗauko. Abhi ya gani a rubuce. Kafin ya ɗauka wayar ta katse. Nan ya ga kusan miss call 56 ne. Yana ƙoƙarin shiga ya kira ya ga a pin take. Kafin ya wani yunƙuri ya ga sunan Rema ta Fida, haɗi da hotonta ya bayyana a fuskar wayar, alamar kira. Da sauri ya danna waya ya sa a kunnen shi. "Ya Ahmad, kana ina? Ya za ka fita kai kaɗai ko inhaler baka ɗauka ba? Ka ɗaga hankalin kowa a gida. Don Allah ka dawo gida. Abi na ta faɗa wallahi." Jin magana inhaler ya sa Mujahid ajiyar zuciya haɗi da cewa ba shi ba ne, ga nan tare da shi a Wuse 2, bai san inda kanshi yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kuna ina? Ba dai accident yayi ba. Don Allah ka faɗa min lafiyarsa ƙalau. Ta faɗi a gigice tana shirin fara kuka. He will be alright. Ina ne gidan naku? Zan kawo shi yanzu. Haka ya tsinci kanshi da faɗi. Dan idan ta yi kwatancen ma bai san ta inda zai biya je gidan ba. Plot 2781, end of Linda Chalka Street a Sokoro. Don Allah idan ka san ba za ka yi sauri ba ka faɗa min inda kuke, za mu zo mu ɗauke shi yanzun nan. Ta ƙara da kuka sosai. Kai ki damu, just text me the address. Zan nemi inhaler a bashi kafin mu ƙaraso. Yana kaiwa na ya kashe wayar. Kallon Musaddiq da ya sako iso gare su tun da ya ga abin da ke faruwa ya ce, "Kyari, kama shi mu sa shi a motarka. In ya so kai sai ka shiga gaba in biyo bayan ku, mu nemi famasi a bashi inhaler sai mu wuce mu kai shi gida." Ba musu Musaddiq ya kama shi suka kai shi cikin mota cike da tausayawa. Sai da suka kwantar da shi a baya, sannan suka wuce, kowa ya tada mota. Musaddiq ya shiga gaba, don shi ya san kan gari. Cikin mintuna 40 suka isa gidan. Lokacin an kira wayar Hamad ya fi 40 ɗin mintuna, don duk minti sai an kira. A bakin gate suka tadda mata biyu da dattijo ɗaya da wani namiji a gefen da dattijon yake. Kowanne da waya a hannu suna kiran layi ɗaya. Tun kafin motarsa ta gama fakin suka nufi motar Hamad ɗin. Da ƙarfi ta ja murfin mota don duk tunaninta yana ciki. Kamar magnet, haka idanunsa suka haɗe. Zuciyarsa a tare ta buga da mugun ƙarfi. Babu kamar a ɓangarenta da take ganin abin kamar a mafarki. Ashe ta haka addu'a ta za ta karɓu? Mutumin da ta yi mishi gani so ɗaya ya manne mata a zuciya, ya sa ta daina ganin maza a cikakkunsu? Ya sa take ƙoƙarin shure ranar aurenta da aka sa mata da Munir Mashasha? Ashe za ta sake ganin shi kafin igiyar aure ta haramta mata tunanin shi da kuma ganin shi a matsayin da take kallon shi yanzu? Maryama, gyara mana Afi ya fito da shi. Muryar Ammi ta da ita daga duniyar mantuwar halin da take da halin da ɗan uwanta yake ciki. Da sauri ta ja baya tana faɗin, "Ammi baya cikin nan, ina ga yana cikin ɗaya motar da ke fakin." Yiwu suka yi suka nufi gurin motar Musaddiq. A hankali Abi ya fito da shi yana faɗa kamar zai ari baki. Kallon su Mujahid ya umarce su da su biyo shi cikin gidan. Nadiya da Musaddiq nan take suka gane shi. Shi kuwa Mujahid idanuwan Maryama ne ke neman rikita mashi lissafi. Ba komai ke kiɗima shi a rayuwa ba, babu ma kamar mace. Halittar da yake ganin ta kamar mara adalci a rayuwa. Mace guda yake ganin darajarta, ita ma dan sun yi rayuwa iri ɗaya da ita ne. Rayuwar rashin gata, rayuwar da halittar mace ta sanya shi. Wai kuma a haka nan halitta ke amsa sunan uwa. Sai dai ya raga mata idan ya tuno ya sami ‘yancinsa ne a dalilin wata mace. Idanuwa da sanyin kalar fatan Maryam ne suke neman ruguza duk wani tanadi da ya akan rashin kasantuwa da ya mace. Bai taɓa cin karo da mai irin halittar ƙwayar idanunta ba, sannan baƙar fatarta, duk iyaka yawon shi bai taɓa cin karo da irinta ba. Ya Rasulullah, ya faɗi, a lokacin da suka ƙarasa cikin falon tana soke musu tropilos ɗin kujerar, tana faɗin, "Ku zauna." Shi dai in ba ƙarya zuciyarsa ke son mishi ba, zai iya cewa bai taɓa ganin mace irin Maryam ba. Godiya sosai Abhi ya musu bayan sun gama shan lemon da aka kawo musu. Sannan ya ɗora da ba su labarin ciwon Hamad da rashin jin magana irin tashi. Sai da suka kusan minti 30 sannan Musaddiq ya nuna mishi sanayya. Kallon Nadiya yayi, ya ce, "Ƙwarai na so in gane ta cikin baristas ɗin nan. To sai dai kuma lokacin hankali na ba a kwance yake ba. Da fatan dai kuna ta aikin binciken. Kun san ita shari'a irin wannan sai ka ga abin kamar akwai wahala. Amma idan kuka nutsu tsaf sai ku gane babu abin da ya fi shi sauƙi. Ni dai fata na a koda yaushe in ga mai laifi bai kuɓuta ba, kuma bana fata ranar da Allah zai kawo shari'a da za a kasa warware ta, har mara laifi ya shiga hannu, mai laifi ya tafi free. Da wannan addu'a nake da tabbacin ku mata ku shari'ar idan har Okasha ba shi da laifi, za ku ga Allah ya wanke shi cikin ruwan sanyi ba tare da wani nashi ya cutu ba. Allah ya ba ku sa'a. Yadda kuka taimaki Muhammad ba tare da kun san shi ba, kuma Allah ya sa ku cimma matsaya a cikin binciken ku. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Alƙali tafi da ya ƙara shi yana ɗaga hannunsa sama yana shafa addu'ar. Har gate ya fito da rakiyarsu yana sake musu godiya. Thank you! Maryama ta faɗi daga can saman balkoni ɗin da ke kallon ƙasa da kuma wajen gidan. Murmushi Abbi ya haɗi da tsaki. Maryama sarkin shirme. Ita kuma irin tata godiyar kenan. Allah ya shirya. Ya ƙara shi yana kallon su a lokacin har ƙafarsa ta fita daga gate ɗin gidan. Sai da ta ga ƙurewar motar daga sama, sannan ta saki ajiyar zuciya ta juya cikin ɗakin Hamad. Murnar ganin shi kaɗai ta ishe ta, ba sai ta tambayi suna ko namba waya ba. Ta san sun yi wa juna nisa mai yawa. Ko ba komai, yanzu ta samu relief, tunda har idan shi ya san da wata halitta a duniya mai suna Maryama. Ko bai ji komai game da ita ba, ta san dai idanuwan shi sun ganta, hakan kaɗai ya ishe ta.
Da hannu Ami ta yi mata alamar kira, wanda ya zaburar da ita daga tunanin da ta tafi. Lafiyarki? Miƙo mishi maganin mana. Sai a lokacin ta kalli hannunta, ta yi saurin miƙa mata magungunan da ta ɗauko a ɗakin Afi, haɗi da hayewa kan gadon, tana kama hannun Hamad. Ba ka jin magana yaya, daga ka samu sauƙi sai ka fita, kamar wanda Ammi ta yi wa farfesun ƙafar kare. Ka yi sauri ka ji sauƙi ka amsa min tambayoyina, don kullum sai ka amsa su safe, rana da kuma dare. Hararar ta ya fincike hannun shi cikin nata, ya juya mata baya haɗi da janyo bargo. Dariya Ammi ta ce, to sai ki yi waje ya baki amsar ki. Miƙewa ta tana faɗin, na lokaci ne Ammi, ana la'asar ya san ba zai sake hutu ba, dan ba zan ma bar shi ba. Abokan hira, to kun dai ji yadda lamari ya kasance. Yanzu sai dai abinci ko wane ne makashin Yasmin. Kuma ga dukkan alamu, lauyoyin Okasha sun ƙulla kyakkyawar alaƙa da mai shari'a. Shin koya za a kwashe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.